So abin da ke faruwa yanzu shine kotun bincike ta ƙi amincewa da ƙorafin Barcelona kuma ta hana su rajistar ɗan wasa Dani Olmo da kuma ɗan wasa Pau Victor. Kamar yadda ya kasance satin da ya gabata, kotu ta kore ƙarar Barcelona, yanzu kuma wata kotun ta sake ƙin amincewa da buƙatar su. Yanzu Barcelona za ta janye daga bin lamarin ta hanyar shari'a kuma za ta mai da hankali kan kammala sayar da kujerun VIP a sabon filin wasan su don samun isasshen kuɗi don yin rajistar 'yan wasan cikin sauri. Idan har Barcelona bata samu damar rajistar ɗan wasa Dani Olmo ba a yau 31 ga watan Disamba shekarar 2024, to dan wasan zai zama free agent kuma zai iya komawa kowace ƙungiya da yake so. A halin yanzu ƙungiyoyin Manchester United da Manchester City da Arsenal suna ci gaba da bibiyar halin ɗan wasan a Barcelona. Dan wasa Vinicius Junior ya koma atisaye. Dan wasa Alexander Isak ya zama gwarzon wasa a Old Trafford yayin da Newcastle United ta lallasa Manchester United da ci 2-0. Bayan da ƙungiyar Ipswich Town ta doke Chelsea da ci 2-0 a jiya, Enzo Maresca, kocin Chelsea, ya ce daman mun yi tsammanin irin wannan lokaci a kakar wasa. Dan wasa Danilo ba zai je tare da ƙungiyar Juventus zuwa Saudi Arabia don Super Cup da aka shirya a cikin kwanaki masu zuwa ba. An cire shi gaba ɗaya daga tawagar kuma yana kasuwa a watan Janairu. Tsohon ɗan wasan Chelsea da Arsenal da Fulham, wato ɗan wasa Willian, ya kawo ƙarshen kwantiraginsa a ƙungiyar Olympiacos. Yanzu haka yana samuwa a matsayin ɗan wasa kyauta kuma zai kasance a shirye don sabon babi. Ɗan wasa Jude Bellingham ya ce Zinedine Zidane shine ɗan wasan Real Madrid da na fi so kuma ina alfahari da sanya lambar rigarsa. Ɗan wasa David Alaba zai dawo cikin tawagar Real Madrid daga watan Janairu cikin ƙoshin lafiya ba da jimawa ba, in ji rahoton Maka. An tambayi Arne Slot, kocin Liverpool, da cewa shin ɗan wasa Mohamed Salah shine mafi kyau a duniya? Arne Slot ya ce idan ka duba lambobinsa, gaskiya ba za ka iya musanta hakan ba. Ya ce ko mu ma ba mu yi tsammanin kasancewarsa haka ba. Bayan doke West Ham United da ci 5-0, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bata sha kashi ba kenan a wasanni 23 da suka gabata. Suna saman tebur a Premier League, suna saman tebur a Champions League, kuma suna cikin zagayen daf da na ƙarshe na Carabao Cup. Suka zura ƙwallaye 68. Gaskiya Arne Slot ya cancanci yabo ta musamman. Babban labari kuma na farko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi nasara a wasan jiya inda ta lallasa Leicester City da ci 2-0. Ba ka gani ya kamata mu taya su murna da wannan nasara? Dan wasa Thomas Partey na ɗaya daga cikin sunayen sirri a jerin Barcelona a matsayin ɗan wasa mara kwangila don watan Yuni na shekarar 2025, in ji Mundo Deportivo. Dan wasa Mohamed Salah ya karya tarihin club yayin da ya zura ƙwallo sama da guda 20 a kakanni takwas a jere ga Liverpool. Gaskiya ɗan wasa Mohamed Salah ya cancanci yabo ta musamman. An kori Paulo Fonseca daga aiki. Ƙungiyar AC Milan ta tabbatar da hakan kuma Sergio Conceição ya amince maye gurbinsa don jagorantar AC Milan a matsayin sabon kocin ƙungiyar. Kada ku mance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun buga wasa tare da West Ham United a jiya kuma suka lallasa su da ci 5-0 a gasar Premier League. Dan wasa Mohamed Salah ya karya tarihi, ya zama ɗan wasa na farko da ya zura ƙwallo kuma ya bayar da taimako a wasanni takwas daban-daban a cikin kakar wasa guda. Da aka tambayi kocin Manchester United da cewa tsawon wani lokaci yake ganin United za ta kasance cikin wannan mawuyacin halin, Ruben Amorim ya ce gaskiya bani da wata masaniya game da hakan, amma tabbas na san abin da zan yi don gyaro lamarin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca ba za ta ɗauki ɗan wasa Jonathan David a matsayin ɗan wasan kyauta ba, duk da cewa ɗan wasan ya ce shi babban club ɗin da ya fi so tun yana yaranta ita ce Barcelona, in ji Mundo Deportivo. Ɗan wasa Jude Bellingham ya lashe kyautar ɗan wasan wata na Disamba a La Liga. Jorge Mendes, wakilin ɗan wasa Lamine Yamal, ya ce makomar ɗan wasa Lamine Yamal za ta kasance a Barcelona na shekaru da shekaru masu yawa.